Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da sauraron mu, barka ku da warhaka, barka ku da kasancewa tare da mu. Labarin da muke ɗauke da shi, mun sami labarin cewa wasu sojoji daga fadar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, daga fadar shugaban ƙasa sun yi yunƙurin su tsere da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Inda mun ga wani shafi da cewa sun yi ƙoƙarin tserewa da Mohamed Bazoum ne a wurin da yake tsare, inda suka yi neman su hita da shi a wani wuri da ake kilance da su. Inda muka sami labarin cewa ga wani allo da muka gani a rubuce da cewa sun yi yunƙurin fita da shi da iyalansa a wani wuri inda akwai wata mota da ba ta da lamba. Kamar yadda mun gani rubuce dai, inda suke cewa motar dai za ta tayar da shi a wani wuri da yake ɓoyayyen wuri ne, daga nan za a tayi akwai wasu jirage masu saukar angulu, wasu filkwata masu saukar angulu da za su ɗauke shi zuwa ƙasar Najeriya, birnin Kebbi. To menene gaskiyar lamarin? Abin da dai 'yan Nijar da dama suna tofa albarkacin bakinsu dangance da wannan lamari da ke faruwa a ƙasarmu Nijar, musamman babban birnin Yamai. Har yanzu dai babu wata sanarwa ko babu wani labari daga fadar shugaban ƙasa soji. Har yau ba su ce komi dangance da lamarin. Ana nan ana bincike na a gano menene gaskiyar lamarin. Za mu buga muku wasu odika daga 'yan Nijar waɗanda ke tofa albarkacin bakinsu ga lamarin da ya faru. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Idan farko ne za ta kawo wannan tasha mai albarka Media TV, ku danna mana subscribe, kai like, kai share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci. Ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku same shi. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin sha abin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Allah ya datar da mu. Allah zaunar da ƙasar mu zama, Allah zaunar da ƙasar mu Nijar lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa mai tarin albarka, duka wannan ɗunwa da ke ji dahe-dahe ne ake. Dahe-dahe ne ake. In dai tabba an yi ƙoƙarin hidda Bazoum, to Bazoum an hita da shi. In dai an yi ƙoƙarin hidda shi, to faɗa ma nake Bazoum an hita da shi. Eh, dukkan dahe-dahe ne ake. Mu nan mu a karce Cangare kin nake ji wajen ƙarfe 6 ne saura. Muka ji wannan halbi ana yi. Dama akwai wani etaji nan karcen mu Cangare ana ce mishi etaji Bazoum. Ka gane ko? Ana ce mai etaji Bazoum. To can ne mutanen suka zo suka halbe-halbe. Halbe-halbe suka yi. Ko ba gaskiya ba, dan karcen mu ne, ni Cangare nake. Eh, amma tabba in an tahi neman hiddo Bazoum, to tabba in haka ne to Bazoum an hita da shi. Ai ka saurari ɗumuwa ko ai mai hankali da kaji ɗumin da ake, ai mai hankali na gane magana. Eh, amma dai mu saurara. Mu saurara. Eh, inda an yi yunƙuri. Abin da za ka lissa da shi, an kai yunƙuri aka shiga wurin. Eh, aka shiga wurin, aka yunƙuri aka gani. Kai, magana tana son bincike kawai, ko dai ku saurara. Insha Allah.
To, kun ga takarda nan ta hito, an ce saboda security an canza Bazoum wuri, saboda me? Saboda déjà a mercenaires sun cika cikin Niger, lokacin su kuma yayi da ya kamata a ce su yi su tunkari palais présidentiel. Eh, lokaci yayi da za su tunkara palais présidentiel, yanzu to an canza mai mi, an canza mai ma'aji. Kenan kaga yanzu dole mutane nan da kwana 2 za ka sai da ta fara maganar négociation. Saboda kuna ji ana cewa anguwan nan ta Cangari an kama wani réseau na mercenaires. To kullum abin kullum muna faɗa muku kenan, ga ku raba mu so ga mu hankali biyu. Kuna nan kuna ce a kama su, kuna nan kuna ce a sakiwa ne. Don yanzu waɗanga ko in ba dan kama Allah sa Allah yana amsa addu'a talaka ba. Yanzu waɗanga mercenaires da adda kaya sun samu sun shiga cikin ƙasa, da ya za mu yi da su? Da Allah ɗan uwa, yanzu duk wani wanda zai zo kun mun da ka kama wani a sallami wani, to dai ban ce muku wani ba, ni ina cikin sécurité à l'information, kuma gaskiya ni rashin dibin groupe ga dole ko da serum ni na kwance na dibin serum a groupe ga. Lalle duk lokacin da kaga dai kamar dai ya zama to har na gaza controlling groupe ga, to abin yayi yawa wallahi. Duk wanda ya turo muna wani kamar wani audio ko wani abu na kama isu ko a wani soji, to na gari kawai ni inda ina bisa groupe ban ba karto kawai dashi zan yi. Eh, ni dai da na tu da na ga wannan na kai na sha karo da na audio ko wani abu, ko ina gani zahin ɗebe mutum zan yi.
Saboda gaskiya ƙasar muke so, ƙasar muke so, ƙasar muke so. Ba wani ya zo muna tunka suna wallah ba. Kun ga wanda yanzu ga sunan kin ƙasar kewa.
A helicopter shi na iya shigowa na ƙasar waje shi to shi sabka. To amma in sun ka faɗi haka na ai su ma suna gwada ai sont faibles, ba su da kenan tsaro na ƙwarai, tunda har helicopter shi ya ito shi sabka kusan wurin da mai ƙasa zai ta cikin hwada shi shiga cikin shi. Kenan Nijar tana cikin hatsari. Shi ne suka faɗa mutane ba su da kenan tsaro na ƙwarai. Inda su da tsaro na ƙwarai, har helicopter shi to shi sauka nan ya mai wani wuri na ba na wata ƙasa, a wurin da za a samu a ɗauke mai ƙasa cikin wadan mai ƙasa a ɗauke shi. Su masu tsaron suna faɗin wagga magana. Wallahi Nijar tana cikin hatsari kenan, tunda helicopter kin wata ƙasar waje suna iya tuwa shi sauka nan kusan wurin da za a iya ɗauke Bazoum ba cikin waɗansu sun sani ba. Kenan helicopter ɗin na inda ba Bazoum na zai ɗauka ba, da shi na iya yin wani lahani ma har shi tashi wani bai sani ba ko. To sun gani ils sont faibles, babu tsaro kenan na ƙwarai.
Ya ce mutum ko kana tsoron kudeta, ai ba haka ne ba za ka abin ga. Ya ce to kai da ka zo da kudeta, ai kaka za ka yi in Allah ya aiko maka kudeta. Yanda ka zo da kudeta, c'est un pays de coup d'état, haka ya ce Niger c'est un pays de coup d'état, kenan kai ma tana yiwa a maka kudeta. Ya ce ko kana tsoron kudeta, ba haka ne za ka ya kamata ka yi ba. Yana da gaskiya parce que ça terrorise la population. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya shige mana gaba, amin summa amin.
Suna kiran wane ne wane ne, wallahi sai kaga an kawo musu farmaki, saboda labarin da suke ɗauka ba labari ba ne suke samu. Ba su da labarai a duniya yanzu, babu, babu. Wa ake da shi a Mali? Wa ake da shi a Burkina? Ina mutanen namu suke? Kowa wanda yake can wani dan tela ne, wani ɗan tallace tallace ne. Wa yake da wani gaban kansa zai tsaya har ya kalli wani abu ya ka labari? Wa'inda suke ɓangaren sauran ƙasashe kuwa yanzu ta kan suke. Wa zai zo?